A sami ikhlasi. Jama'a, ban mu gane wani abu. Wallahi tallahi, duk abin da zaka yi babu ikhlasi a kansa, wallahi aikin banza kake yi. Komai daga cikin abin da muke tsammani, muke zato ma Allah, aikin Malam Jafar akwai ikhlasi a cikinsa. Wannan zato muke zuwa ga Allah, amma abin da yake zuciya Allah ne ya san shi. Saboda kalla ma ka samu mutumin da zai ce ma baya son Malam Jafar. Wallahi wani zai zagi Malam Jafar fa, amma wa fi nafsihi yuhibbu. Yana zagin malam din, amma a cikin ransa wallahi yana son malam din, yana son sa. Kawai wata adawa ce, wata rigima ce, wani molanka ko wata hayaniyar duniya, ko kuma abin da ya gano shine ai Malam Jafar kawai zan zaga na ɗaukaka ne suna. In baka gane ba, yanzu baki mai tsarki irin na su Malam Abdallah za su waiwayi wancanan ka ne in ba ya taɓa Malam Jafar ba? Kun taɓa ji a duk karatuttukansa? Ba za ka ji ba. Ai ba akwai wanda ba abin saurara ba ne ba ma, amma ya gano cewa in ya hau gadon bayan Malam Jafar, to yanzu za a ji sunansa a social media, yanzu za a ji shi a can, yanzu za a ji shi a can, yanzu za a ji shi a can. Saboda sunan yayi kama da tazarce tazarce, arza arza, wani haka dai, haka dai, haka dai. Ka gane ko? Ba sak ba ne sunan. To sai haƙuri, Allah ka shiryar da mu. Irin waɗannan tsofaffin mutanen da za ka yi mamaki, mutum shekarar ka tafi 60, ka zo kana abubuwa na sharri da ƙage cewa wai Malam Jafar wai mugu ne. Da wannan lafazin wallahi akwai abin kunya a ciki. Mu wannan shine abin da ya ɗaga mana hankali. Da mun ɗauka yara daga cikin ɗariƙar Tijjaniya da suke zagin malamanmu da ci musu mutunci muke ramawa, mun ɗauka suna yi ne a karan kansu, ba su da wakilci. Amma yanzu sai muka samu cewa ashe da tsofaffin da suke ciki su suke sa su wannan aiki, saboda sun ga yanzu aikin yaran bai tasiri ba, shine yanzu suka zo za su karɓi aikin yaran da kansu. Kuma karatun da Malam Abdullahi ya, Allah ya masa rahama, wallahi yayi tasiri. Saboda malam yayi karatun nan yau ya ji, washe gari da sassafe ya zo yana na janye maganar da na faɗa akan Malam Jafar. Wallahi baka janye ba, wallahi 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 baka janye ba, baka janye ba. Saboda nisa nace baka janye ba, ka fito baro baro ka ce ina bawa iyalan Malam Jafar haƙuri, kuma abin da na faɗa na cewa shine ya jagoranci aikata Boko Haram, ni arzai ƙarya nake. To an ka faɗa haka ka janye, amma wallahi baka faɗi wannan ba, baka janye ba. Shine magana ta gaskiya, wallahi baka janye ba. Kuma mu ba wani abu ba ne, ai an daɗe ana zagin Malam Jafar. Sun ce masa jabar gadon kaya, sun ce masa mai kacakan baki, ba abin da su gaya masa ba. Ba mu damu da wannan ba, ba mu taɓa magana ba. Amma idan ka zo ka ce shi jagora ne na ta'addanci, wannan kadiyar fa jami'an tsaro su sani wani abu ne khas. Sannan in dai ka tabbatar Malam Jafar faɗan ta'adda ne, mu ɗin nan duka 'yan ta'adda ne. Kuma mu ɗin nan ko kaza in dai ba wacce muka saya da kuɗin mu ba mu taɓa yankawa ba. To yaushe muka zama 'yan ta'adda? Kuma kullum cewa muke a zauna lafiya. Sannan ka ɗauko jagoran mu, malamin mu, Allah sarki, wani yana zagin Nana Aisha, aka ce yana zagi, ta ce a kun ƙyale shi. Ta ce idan kuka ga mutum yana zagi na, ɗayan biyu ne, bai yadda da ni a mazaunin uwa ba ne, amma zai samu uwarsa da kansa. Zai samu me? Uwarsa da kansa. Aka ce wani yana zagin Sayyidina Umar, suka ce, ta ce ku ƙyale shi. Ta ce Allah bai so ladan Sayyidina Umar ya yanke ba ne, shine Allah ya tashi wasu matsiyata su zagi Sayyidina Umar, Allah ya ƙara wa Sayyidina Umar lada. A iya fahimtar mu, a iya fahimtar mu, mu fahimtar mu muke faɗa. Mutumin da Allah ya kashe ranar Juma'a, a ranar Juma'a da asuba, lokaci mai tsada a duk duniya, a sallah mafi daraja da manzo Allah ya ce man salla bardaini da kal janna, wanda duk yayi sallan nan ta asuba fi zimmatillah, a wata ruwaya ta hadisi yana cikin alkawarin Ubangiji, alkawari ne tsakaninsa da Allah zai bashi gidan aljanna. Sannan babban abin sha'awar sallah da asuba, asubar kuma ta ranar Juma'a. A duk asubar duniya malamai sun yi ittifaki babu mai darajar asubar da kai ta a ranar Juma'a.
To ba ma haka ba, shine limamin jan sallar. Ba ma limamin jan sallah ba, Malam Jafar shi yana karanta Alƙur'ani Suratul Ma'arij. Sannan ma ba a harbe shi ba sai wa huwa sajid. Wasjud waqtarib. Babu wani alkhudu wa tadhallul a duk ibadun duniya da ya kai sujjada, wannan da ittifaqin malamai. Sannan fa aka harbe shi, wani ne ya kashe shi. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi was samarat wa bashshiris sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To ba wannan ba, jama'a, ku duba adadin mutanen da suka halarci jana'izar Malam Jafar. Kowa na kuka yana Allah ya gafarta maka. Ba wannan ba, ku duba hadisin Rabbul Gulam. Shi ya faru da Malam Jafar. Bayan Malam Jafar ya rasu, mutum nawa ne bai fahimci sunna ba ya fahimta bayan rasuwarsa? Ba wannan ba, lokacin da Malam Jafar yake zaune, kai ka ce fuka-fukai yasa ya daddanna malamai ba sa tasiri. Amma yana barin duniya, malamai nawa ne amansu ya fito a cikin al'umma? Sai ga irin su Malam Ali Yunus rahimahullah, irin su Malam Abdallah Gadon Kaya, su Malam Lawan Triumph, sai ka ji irin su Malam Barista Ishaq, irin su Malam Alkasim Hotoro, wasu zaratan malamai kamar mala'iku wajen karantarwa, suka fito da amo da ƙaraji suna bayani. Majalisut tafsir, duk inda ake wani tafsiri ya kaure, wallahi sai ka tarar ɗaliban Malam Jafar ne. Kuma baka sani ba, akwai malaman ɗariƙa da yawa ba sa iya yin tafsiri sai sun koma sun saurari Malam Jafar. Na rantse da Allah, sai sun kunna ƙasar ɗin Malam Jafar a gida suke iya yin tafsiri. Suna nan a cikin ɗaliban ilimi da yawa, sai sun koma sun bi ƙasar ɗinsa biddikka. Wani idan ya ce shi ba ya ma da muraja'a, sai Malam Jafar shine kamus ɗinsa, saboda Allah ya wanke masa harshe. Idan ya ɗau kalmar Larabci ya fassara ta da Hausa, ga wanda ya san Larabci sai ya tsaya yana mamakin ya aka yi aka ba wannan kalmar wannan ma'anar. Kamar ka ce Allah ya jera masa wani vocabulary a cikin kwakwalwarsa. To wannan kowa babu yanda za Allah ya tattara maka wannan ni'imar a ce ba za ka samu mahassada ba, ba zai yiwu ba. Idan ka je Benin, Kwatano, Togo, wallahi sai ka ga a garin fa ga malamai, amma tafsirin Malam Jafar ne gaba. Har a gidajen rediyon su tafsirin Malam Jafar ne gaba. Kuma ban taba ganin zalunci. Malam Jafar fa da bakinsa ya fito shi ya fara kalubalantar Muhammad Yusuf, shi ya fara kalubalantarsa, kuma ya kalubalance shi a nan gida Najeriya, ya kalubalance shi a Saudiya, sun sake dawowa ya kalubalance shi, ya faɗa, ya maimaita, ya ja hankalinsa. An yi kasa-kasai, kasa-kasan nan baka sani mugayen nan sun ji, amma sai suka toshe kunnensu. Saboda ɗan bidi'a babban makamashinsa shine so yake ya haɗa ahlus sunna da gwamnati akan abu uku. Abu na farko, ya kala maka kin manzon Allah. Ba makamashin ɗan bidi'a da ya wuce wannan. Da ya tashi za a ce wai har wani dakikin yaro na je yana magana, wai idan kana mutane suna tafiya aka ce makiyin annabi, wai zaka ga ɗan izala ya waigo, amma ɗan ɗariƙa sai ya wuce. Ka ji dan Allah wani shashanci. To in ka ga ɗan izala ya waigo a wannan halin, so yake ya ga wa ake nufi makiyin annabi, ya je ya hau kansa. Kai kuma da ka wuce baka waigo ba, saboda annabi bai dame ka ba. Amma aka ce makiyin annabi, zan waigo ga waye ko makiyin annabi? Haka ne ko ba haka ba ne? In baka waigo ba, me yake nufi? Kaga jahili bai san komai ba, kwakwalwarka ba ta aiki. A ce ga makiyin annabi kawai sai ka kada kai ka tafi? Dan Allah ya kamata? Wane ya zagi annabi sai ka kada kai ka tafi? Annabi wasa ne? Ai ya kamata aka ce ga makiyin annabi mu waiwaya mu kalle shi. Ko a kira'a muka zo tabbat yada Abi Lahabin sai mu sa shadda wa tabba. Shi yasa muka fi kowa tajawidi, saboda mu ƙara la'antar. To wannan shashanci ne, duk kalmomi ne suke amfani da su don su insha'i, su intisharin adawa tsakanin mutane da ahlus sunna.
Tsakani da Allah, da wanda ya ce rayuwa kawai a irin ta Annabi sak, da wanda ya ce a'a, ja'alaha shehu, waye masoyin manzan Allah? Waye masoyin manzan Allah? Wannan abin ai a fili yake. Ko da yake shi biri, ka san idan yana hawa sama me yake gani? Ya ɗaukaka. Amma wanda yake tsaye a ƙasa me yake gani? Dubarar birin yake gani cewa ya yi tsaraici. To shine abin da 'yan ɗariƙa kullum suke yi. Kullum suna yin wauta da shirme. Masu hankali da jami'an tsaron da suke ta isarwa saƙon shirme suna gano waɗannan wawaye ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, babban abin da ɗan ɗariƙa za ka ga yana ƙoƙarin yaɗawa a karatunsa, duk ɗan ahalin sunna ɗan ta'adda ne. Babu abin da yake so ya yaɗa kamar wannan ɗan ta'adda da ka kashewa. Duk da ake magana ta'addan nan ba, kaga ɗan ɗariƙa ya rushe wa ahalin sunna masallaci. A tarihin Kano an yi ko ba yi ba? Dan Allah a faɗi masallaci ɗaya da ahalin sunna ya rushe wa ɗan ɗariƙa ɗaya. Wanda ya je saurari laccan nan ta gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, masallatai nawa Malam Jafar ya bayar wanda aka rusa? Kai, ɗan ɗariƙa ya kai Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ni da shi yake bani labari. Ana karatu sun kori ɗaliban, sun sari nasara, malam ɗin ma dai sai da ya sha da kansa. Ƙarshe suka ɗauki barandami suka daki Muwaɗɗa, suka sara ta, suka yanka ta, suka ce ita ma wannan Muwaɗɗan ta 'yar izala ce. Duk an yi wannan a garin nan. Ni ɗin nan 'yan ɗariƙa sun taɓa cutar da ni, ni da nake ba da wannan labarin. Wa muka taɓa cutarwa? Wa muka taɓa zalunta? Wa muka taɓa ha'inta? Wa muka taɓa yawa rashin kyautawa? Amma wai dokin mai baki ya fi gudu. Kullum bayanin da zai isar kenan shine wai ahlus sunna yana ɗan ta'adda ne. To wa muka wa ta'addanci? Za mu ba da misali da muke so duniya ta gane, saƙo ne za mu isar akan malamin mu ƙwaya biyu kawai, malamai biyu kawai zan ɗauka in bayar. Duk wanda ya kawo min wannan abin da zan tambaya, inda ya kawo min, inda ya kawo min, wallahi tallahi na koma Tijjaniya daga yau. Gobe goben nan wallahi da tafkeken tarbi rana ita yau zan zo karatu. A kawo min karatu guda biyu kawai, mu masa uku, na Malam Abubakar Gumi wanda ya zagi Malam Ɗahiru Usman Bauchi. Kawai aje a kawo min karatun da Malam Abubakar Gumi ya zagi Malam Dahiru Usman Bauchi. Amma ko yau Malam Dahiru Usman Bauchi in ya samu fursa sai ya zagi Malam Abubakar Gumi. Ba na so in ce su waye 'yan iska, ba zan faɗi wannan lafazin ba, amma su waye masu tada fitina kenan? Na san dai tusan duk wani ahalin sunna ya ce Malam Abubakar me, in dai a Kano ne, haka ne ko a Najeriya. Duk tushen kuma wani batijja ne a Kano baya wuce Malam Dahiru Usman Bauchi, domin sa'annin juna ne. Yanzu in kana so kai ka rantse ka ce wallahi in na kama zagin Malam Dahiru Usman Bauchi da yawa 'yan izala, yawa malaman salaf, yawa manyan malamanmu, sannan yawa shi Malam Abubakar Gumin, ka ce min zaka zama batijja ne, zan zo in kunna, wallahi ka zo zaka zama ahlus sunna, zan zo in kunna maka zama gobe gobe, kai yanzu ma sai in kunna maka kaji. Amma na Malam Abubakar Gumi kawo guda uku kawai, wallahi ko ɗaya ba za su iya kawowa ba. Malam Abubakar Gumi ne fa, saboda da kyauta da haƙuri wannan siffarsa ce, da kyauta da haƙuri siffarsa ce. In yau ka ce Malam Abubakar Gumi yana fa karatu, wani ce malam ka kafirta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na dawo. Ko ba haka ba ne ba? Ashhadu an la ilaha illallah, me ya ce? Na dawo. Aka ce malam ka dawo, ya ce to mu ci gaba da karatu. Tsabar haƙuri, wannan ne zai zagi wani? Wannan ne zai zagi wani? Ina gama wannan ƙwaya ɗayan ya isa ko? Ko bai isa ba? A ƙara ɗaya? Mu ɗauki Dr. Ahmad BUK, Dr. Ahmad Bamba. Mun yadda da malantarsa ko ba mu yadda ba? Sun yadda? To su kawo mana malami guda ɗaya da ya karantar da sunna tsantsa, almajiran da suke gabansa ba tijjaniya, ba ƙadiriya, babu sunna, kowa akwai a gabansa, kuma kowa ya gamsu malamin Allah ne. Su kawo irin su ƙwaya ɗaya wanda tsantsar addini ya karanta kamar Dr. Ahmad Bamba su kawo. Yanzu Dr. Ahmad Bamba bai taɓa fusata akan 'yan tijjaniya ba fa sai sau ɗaya.
Lokacin da Abdul Inyas ya zagi wa? Ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine a ranar aka taba ganin ya fusata. Sai a wannan ranar fa, tsawon shekarunsa, domin 'yan ɗariƙa ma wani lokacin karatunsa suke ɗauka suka ba hujja akan wani abin nasa a kaikaice. Shine a ranar da ya fusata ya ce, to maganar fa Inyasi yanzu kuma ta kau, dole yau mu bayani a kansa. Ya ce duk wanda yake son Annabi da gaskiya, in ya koma gida ya yayya ga hoton Inyasi, ya ce yanzu akan wannan bakin mutumin za a zagi Annabi, to na daina tafiyarsa. Sai a wannan ranar ne ya wannan maganar. Amma iya shekarun da ya ɗauka yana wannan da'awar da yaɗa alkhairi da 'yan ɗariƙan da suka zama malaman hadisi a sanadiyarsa, kasa fa haƙuri suka sai da suka kai shi ƙara police station. In ba ku manta ba, shine suka yi kadiya da Tambari Yabo. Kun manta wannan? Sai da suka ci masa mutunci, suka yi retaining ɗinsa. Daga cikin baristocin da suka kai ƙaransa fa har da 'yan Tijjaniya, wanda da bakinsu suke faɗa fa, malam mu almajiranka ne. To su so suke a yi ruɗu, a yi hauka. Na gaya muku tun farkon wannan darussan da muke da ku, na ce ba yanzu ko iya wannan bayanin kaga sun shagalar da mu da amfana daga hadisan da muke karantarwa. To iya abin da ɗan ɗariƙa yake nema kenan. Shi bai iya karantarwa ba, ya fi so a dakata da karantarwa a koma wannan hayaniyar da wannan hairagiyar. Shi yasa za su zage ni, za su zagi Malam Abdallah, za su zagi Malam Lawan Triumph. Ka san yanzu ba wanda suke so musamman a nan Kano su ga yayi magana sun zage shi irin ni da Malam Lawan Triumph. Ni da ma an ce min mai gemu a makogaro, to na karɓa. Wane ne ya halicci wannan gemu? Wa huwa khallaqul alim. Shi Allah mai halitta ne ta hanyar ilimi. Kuma ni wallahi sai yanzu ma na ji ina son wannan gemun ma wallahi. Ko ba gane ba? To sai me? Duk hujja ta kare sai an ce mai gemu a makogaro, duk dalilai sun kau. Hai Allah.